Masu harkar da TikTok da waye da waye, akwai wani mummunan abu wanda ake shi ma wanda yana wato yana sabbaba matsala da rikici a tsakanin mutane. Shine mutum ya faɗakarwa ta musamman kuma bai faɗi sunan kowa ba, sai wasu su je sai su ɗauko hoton wani wanda su a ganinsu ya yi irin laifin da ake faɗa ake faɗakarwa a kansa, sai su ɗauko hotonsa su sa, sai kuma a yaɗa wa mutane, sai duk wanda ya gani sai ai kaga wane, to maganar da yake akan wane ne. To wannan ba ƙaramin fitina ba ce, mummunar fitina ce wadda ya kamata a fara kai mutane ƙara a kanta zuwa kotu, wanda shine kaɗai abin da zai sa mutane su daina wannan abu. Saboda zalunci ne, haramun ne, inda mutum yana tsoron Allah ya yarda da akwai.